Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 25 cikin watan Yuni shekarar 2022. Koyi daga na kasa da ku, koyi daga na kasa da ku. Inda aka ba mu karatu yana daga Bitrus na biyu, Sura 3 aya 14 zuwa 16. Bitrus ta biyu, Sura 3 aya 14 zuwa 16. Saboda haka ya kaunatattu, tunda kuke jiran waɗannan abubuwa, ku himmatu ya same ku marasa taɓo, marasa aibu, masu zaman salama. Ku ɗauki hakurin Ubangijinmu ceto ne. Haka ma kaunatacce ɗan uwanmu Bulus ya rubuto muku bisa ga hikimar da aka bashi. Yana magana akan wannan kamar yadda yake yi a dukkan wasikunsa. Akwai waɗansu abubuwa a ciki masu wuyar fahimta, waɗanda jahilai da marasa kintsuwa suka juya ma'anarsu, kamar yadda suke juya sauran littafi, ta haka suka jawo wa kansu hallaka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa tana daga Karin Magana Sura 1 aya 7. Karin Magana Sura 1 aya 7. Tsoron Ubangiji shine farkon ilimi, amma wawaye sun ki hikima da koyarwa. Karin Magana Sura 1 aya 7. Karin Magana Sura 1 aya 7. Tsoron Ubangiji shine farkon ilimi, amma wawaye sun ki hikima da koyarwa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Koyi daga na kasa da ku, koyi daga na kasa da ku. Kaunataccen Ubangiji, kada a taɓa ganin wani da kankanta da zai iya ba da shawara lokacin da aka san cewa suna da ilimi da zai iya kai mu zuwa matsayi na gaba. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine duk wanda yake da ilimi da muke bukata mu yi amfani da ita, kada mu ga kaskancin shi ko ta, ko miji ko babba ne, ko ƙarami ne, ko kasa da mu a matsayi, kada mu ga kaskancinsu. Mun gani cikin ayar hada cewar mu a yau cewa wawaye ne kawai ke rena hikima da kuma koyarwa. Kaunataccen Ubangiji, na tuna lokacin da kafofin sadarwa suka fara bazuwa, wato su iPad, su laptop da su Android phone da sauransu. Karamin ɗana ne na nemi koyarwa daga gare shi, shi ne ya zama malamina a wannan fanni na rayuwa. Kaunataccen Ubangiji, a lokacin da nike makarantar sakandare, na fuskanci kalubale da sha'anin Turanci. A wancan zamanin don jarabawa ta Cambridge, wanda ita ce a yau muke kira SSCE. SSCE. 'Yan Birtaniya sun ce ko da an sami an lashe kowane fanni na karatu, wato kowane subject an ci shi da A1, wato an burge 100%, amma idan aka faɗi Turanci, to lalle an gaza duka jarabawan kenan. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine wannan Cambridge yana daga Turai ne, Ingila ne, don haka a cikin dokokinsu ko an ci duk jarabawa amma an faɗi Turanci, to an faɗi duka kenan. Ni ɗan ƙauye ne kawai a cikin iyalina kuma duka ba wanda ya iya magana da ko kalma na Turanci. Don haka na san ina bukatar taimako domin in koyi Turanci. Akwai wani yaro a makaranta wanda ya yi girma a Ingila, don haka ya san yaren, wato ya iya Turanci da kyau, amma shi yana kasa da ni, wato ajinsa yana kasa da ni.
Sai na je na saɗu da wannan ƙaramin yaro da ke kasa da ni cikin aji, na ce masa, "Za ka fara koya mini Turanci." Na ce, "Ni kuma duk lokacin da na samu kuɗi, sai in sayo maka gyaɗa." A hakan yaron nan ya koyar da ni Turanci har kuma na ci wannan jarabawan tawa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. A kan takardar jarabawa na na maki, ba a ambata wannan yaro cewa shi ya koyar da ni ba, ba wanda ma ya damu. Muddin na san abin da ya kamata in sani, haka sai na ci jarabawa, na ci gaba da karatuna, wato na ci gaba a aji. Kaunataccen Ubangiji, kada ku taɓa nuna girman kai don koyo daga waɗanda suke karkashinku, wato waɗanda suke kasa da ku. Idan za mu faɗi gaskiya, waɗannan matasa da suke zuwa bayanmu a yanzu haka suna da kayan aiki, wato kayan na'urori da ba mu da su a zamaninmu. Suna da zarafin samun ilimi fiye da yadda muke da shi a yanzu. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine, idan muka dubi can baya zamaninmu, za mu ga cewa babu abubuwa da yawa irin na na'urori. Bisa ga ƙaruwar kimiyya da fasaha, yau ga su nan ko ta ina, ko laptop ne, ko iPad ne, ko Android phone ne, duk wato waya mai ƙwaƙwalwa, duk babu abin da babu shi ba. Don haka ana nuna mana cewa ‘yan zamanin nan za su iya su fi mu cikin ilimi domin wa'yannan abubuwa. Kaunataccen Ubangiji, idan muka koyi sabbin abubuwa daga wurinsu, wato wa'yannan matasan, sannan muka haɗa wannan ilimin da muka samo daga gare su, muka haɗa ta da wadatarwar kwarewarmu, to lalle za mu yi nisa sosai. Kaunataccen Ubangiji, ku gaskanta ni da gaske, ba damuwa ba ne a san wa ya koya muku abu, a'a, duk abin da ya dace shine a sami ilimin da ake bukatar don a ci gaba a rayuwa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu tawali'u, zuciyar tawali'u, domin mu kaskantar da kanmu, mu koyi duk abin da muke buƙata mu koya a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatunmu na yau, ko da yake Bitrus ya jima yin hidima da daɗewa kafin manzo Bulus ya shigo, amma shi Bitrus ya yarda cewa Allah ya ba wa Bulus hikima domin ya yi wa'azi mai zurfi game da ceto. Mun ga cewa Bitrus ba wai kawai ya riga Bulus shigowa hidimar Ubangiji ba, amma kuma shi ne shugaban almajirai. Amma duk da haka, Bitrus yana na'am da irin bayaswa da Allah ya ba wa Bulus. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, a ajiye girman kai a gefe, kuma a yi koyi daga waɗanda ke karkashinku ko kasa da ku domin cin gaba da ƙaruwa cikin girma. Bari Ubangiji Allah ya ba da alheri da ikon yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman an ja hankalinmu an ce, kada ku raina hikima da kuke bukatar yin nasara kawai saboda tana cikin na kasa da ku. Wato, darasin nan tana cewa, kada mu raina duk inda za mu samu hikima da muke bukata domin ƙaruwa da cin gaba.
Ba za mu ce, "A'a, ai wannan ɗan yaro ƙarami ne, a'a, ai wannan ɗan surukina ne," da sauransu, don haka banna bukatan duk wani sanin irin wa'yan. A'a, mu kaskantar da kanmu, mu je mu koya duk abin da ya kamata mu koya. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka cikin sunan Yesu, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 68 har zuwa 69. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 68 har zuwa 69. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.